Assalamu alaikum. A wannan ɗan uwa yana tambaya, dan Allah sau nawa Allah ya faɗi kalmar al-mukhlasina a cikin Alƙur'ani mai girma? To ɗan uwa barka dai. Eh, kana tambaya sau nawa Allah ya faɗi kalmar mukhlisina ko mukhlasina gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Eh, gaskiya ne. To Allah ya sanya mu cikin bayinsa mukhlisai. Kalmar al-mukhlasina akwai mai ta'arifi mai kuma wasalin sama akan lanjaye al-mukhlasina. Wannan ana ba da su bawin guda takwas ne wanda suke cewa al-mukhlasina. Ana ba da su bawin duka guda takwas ɗin suna zuwa a cikin sura makiya ne. Yadda ake a riƙe su, na farko yana cikin suratu Yusuf ne. Eh, wanda Allah yake faɗa wa laqad hammat bi wa hamma biha laula an ra'i burhana rabbi kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasina. To wannan shine na farko. To shikenan sai cikin Hijiri akwai illa ibadaka minhumul mukhlasina. Ka samu guda biyu. To shikenan sai a tafi cikin wasafati, cikin suratul safati akwai guda biyar a nan. Illa ibadallahi al-mukhlasin, illa ibadallahi al-mukhlasin, illa ibadallahi al-mukhlasin, illa ibadallahi al-mukhlasin, guda huɗu ake samu wanda suke cewa haka. Sai kuma a samu lakunna ibadallahi al-mukhlasin fa kafaru bi. Shikenan to sai ka ƙara gaba kuma sai ka ɗauki a cikin suratu Dawud, suratu Abi Asad kenan, zaka samu illa ibadaka minhumul mukhlasin qala fal haqqa wal haqqa aqul. Kaga mun samu guda takwas ɗin kenan. To shikenan waɗannan duka suna zuwa a cikin sura a makiya ne, su bawin ake ba da su. To sai layin kuma mukhlisina, su kuma guda bakwai ake ba da su, ana ba da su baho a tsangaya, ba ta ɗauki biyu, a haƙuri kuma ya ɗauki biyar, sai a haɗa a ce baho wato guda bakwai kenan. Eh, to su kuma yadda suke zuwa, duka suna zuwa mukhlisina lahuddin ne, mukhlisina lahuddin haka suke zuwa su bakwai gaba ɗaya. Su ma duka a cikin sura makiya suke zuwa banda guda ɗaya na ƙarshe. Na ƙarshen shine zuwa a cikin sura madaniya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zaka wa zalika dinul Qayyim, a cikin suratul a cikin lam yakun allazina kafaru, wannan madaniya ce. To haka ake ba da su waɗannan. Akwai kuma guda ɗaya wanda shi kuma bai ce mukhla sina ba, bai ce mukulisina ba, sai ya zai ce mukulisuna. Wannan guda ɗaya ake ba da shi. Qul tuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna. To wannan guda ɗaya ake ba da shi, ya zo a haka a kwance ya ce suna, bai ce sina ba, bai ce mukulasina ko mukul, bai ya dai saba waɗancan guda biyun gaba ɗaya. Ana ba da shi tilo guda ɗaya wannan. To sai mukhlisan, su kuma guda huɗu ake ba da su wanda suke cewa mukhlisan. Eh, na farko yana nan inda farkon labarin Annabi Musa ɗin nan a cikin Anbiya, inda Allah yake faɗa a wa dhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Na farko kenan. Sai guda uku kuma suna cikin Suratul Zumar. Na farko inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlisan lahu din ala lillahi dinul khalis. Yawa sai kuma qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu dina wa umirtu li an akuna awwalul muslimina. To sai kuma lillahi a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, zuwa ƙarshen aya. To wannan su ne guda huɗu mukhlisan kenan. To haka dai suke zuwa, suna nan da ɗan yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, amma ina ga waɗannan dai su kake tambaya. Eh, Allah ya ƙara mana ikilasi, Allah kuma ya sa mu cikin bayin sa mukhlisai. Allah ya saka wa malamu da iyayenmu da alkhairi, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.